ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Barakallahu fik. Yau 5 ga watan Ramadan bayan shekarar hijira 1442, yau 16 ga watan 4 shekarar 2021. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin sunfi guda biyu na mutane, irin mutumin da yake so ya nuna da'awarsa ta ƙarya amma ya fake da riga ta musulunci. Malam ya ba mu labari ya sa fatar akuya ko fatar tinkiya amma zuciyarsa ta damusa ce ko ta zaki. Sannan idan aka haɗa shi da Allah, wani ittaqillah, ka ji tsoron Allah, baya son a yi masa nasiha, baya son ka haɗa shi da Allah. Sannan aka gaya mana sunfi na biyu shine mutumin da yake so ya sayar da dukiyarsa da ransa fi sabilillah, bai ɗauki rayuwar nan komai ba, muddin zai samu marzatillah. Allah ka ba marzatillah. Yasa Allah ya ƙara shi ayar wallahu ra'ufun bil ibad. To wannan munasabar ta dace idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin mu'minai ga baki ɗaya, ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa. An ba mu ɓangare wanda yake jahannama zai shiga, rayuwarsa ta lalace. Aka ba mu ɓangare wanda yake bawon Allah ne salihi, dan aljanna ne insha Allah. To sai ake so a jawo hankalinmu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ko jama'ar mu'minai. Abdullah bin Abbas ya kasance yana cewa idan ka ji lafazin wannan ya ayyuhal ladhina amanu ar'u biha sam'akum, lallai kara kunnuwanku, kasa kunne ku ji, fa innahu imma amrun tu'maruna bihi aw nahyun tunhauna anhu. Imma umarni za a ce wane ya kai, wane ya kai musulmi, ikaza ibauta ga Allah, nemi aikin aljanna, ko kuma wani al'amari ne wanda Allah zai hana ku. To lallai wannan aya ce mai muhimmanci kwai da gaske, udkhulu fi silmi kaffa. Aka ba da umarni na wajibci. Waye ba da umarni? Allah. Udkhulu fi silmi kaffa. Nan lafazin as-silmi ba'ana islam, a shiga musulunci gabaki ɗaya. Kada ka ce kafa ɗaya a ciki ɗaya a waje. Idan musuluncin yayi daɗi to namu ne, in bai daɗi ba ba namu ba ne. Kamar da ake cewa wata ƙabila a can kudu haka take yi, idan Allah ya ba su ƴaƴaye sai ce ke shiga musulunci, ke shiga coci, ke shiga idol worshippers. Idan an je lahira wanda ya fi ci sai mu shiga ciki. Haka wannan shirme ne. Ina jin shekara 2 kenan aka hira da wani shi ma irin wannan mutumin, shi ran juma'a ya zo masallaci a yi sallah da shi, idan an je ran Lahadi, ran Sunday ya je coci a yi sallarsu da shi. Kuma mun wake wa dariya, wani mu ne ba mu gane ba, shi ya haɗa biyu. Allah shirye shi.
To udkhulu fi silmi kaffa, ka shiga musulunci ga baki ɗaya. Nan an toshe ƙofar munafunci, an toshe ƙofar kafirci. Kawai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sawa'un zaka samu mukami, zaka samu mulki, zaka samu jama'a, zaka samu aiki, zaka samu makaranta, za a baka gida ko abun hawa, a udkhulu fi silmi kaffa. Lafazin as-silm min aslama yuslimu islaman wa silman wa taslimatan. Daga jin lafazin al-islam, as-silm, zaman lafiya, peace. Lafazin aslama bi ma'ana ya yi submitting ɗin kansa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce ka miƙa kanka ga baki daga Allah, ya haɗa tun daga makwarkwaɗar kai zuwa ƙasa. A ciki akwai hannaye, akwai idanu, akwai kunne, akwai baki, akwai ƙwaƙwalwa, akwai zuciya, duk ka ba Allah ga baki ɗaya. Wannan shine musulunci. Ba maganar musulunci a masallaci, a kasuwa ku yadda kuke so, idan an je banki ku ci interest ku yadda kuke so, idan an zo siyasa ba Allah, ba musulunci, ba masallaci. Wannan ba daidai ne. Musuluncin musulmi a duk inda yake musulmi ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwarka, bautar da zaka yi ga Allah, yanke yankenka zuwa ga mutuwa ma gabaki duk na Allah ya tabaraka wa ta'ala. Kafatan gabaki ɗaya, bi ma'ana jami'an, wani suka ce ajma'in gabaki ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, ahir sai hani ya zo. Cin an ba da umarni na an zo an yi hani, ai annahu yaqtadi at-tahrim, haramun ne mu bi khutuwati shaitan. Ba ce khutwa ba, khutwa guda ɗaya, khutuwat wato jam'i ce, hanyoyin shaitan su ne mai turquhu, hanyoyinsa, wa atharuhu, da hanyar da in ka bi zaka same shi, wa madhahibuhu, da mazhabobinsa. Shi ko shaitan ya sanya yan kazagin suna nan, sojojinsa masu farauta. Kai ka ce kalalib ya sa, kai ka ce majaujawa ya sa ake farauto ko mutane, aka musu amfani da fatsa irin ta kamo kifin nan, daga an jefa sai a jawo wani, daga an jefa wannan sai a jawo shi. Yanzu idan kana so ka san shin wato sojojin shaidan ne suke cin nasara ko sojojin Allah, idan ka duba yadda muke a rayuwa za ka tabbas lallai sojojin shaidan su ne suke kwashe jama'a ta hanyar amfani da wannan abin da ba dama ka rayu sai da shi, 'yan nairan nan wanda abubuwa sun ta'azzara, ba yadda za a yi ka je ka yi ƙoƙari ka samu, ba ka samun yadda kake so. Amma idan ka shiga wani gidan sai ya gansu nan himuli himuli, lodi lodi, amma ba na halal ba. Idan mutum zuciyarsa babu takawa sai ya kwaso, ya zo ya gina kansa, ya gina iyalansa, ya gina al'umma a bisa haram. Allah kiyashe mu. Sannan yana amfani da hanya ta mulki ta jama'a, yana amfani da duk abin da Allah baya so, hanyar riba ɗin nan, hanyar corruption, cin hakkin mutane, cin hanci, amfani da mata, amfani da shaye-shaye kala-kala. Yanzu abin takaici, abin shaye-shayen ma yayi yawa. Abin da baka taba zata yana zama abin bugarwa ba ana amfani da shi. Wannan musibar ta yi yawa. Ba a tsaya kan magidanci ba, ko mara aure ko mai aure, kai abin ba birni ba har ƙauye. Har ta kai ƴan uwanmu suna cewa, ba zan faɗi sunansu ba, ƴan uwanmu na ƙauye, idan mai gida zai je kasuwa, idan bai so matarsa wannan abun ba, sai ranta ya ɓaci. Har ya je ya ci kasuwa bai so mata wannan abun ba na bugarwa. Subhanallah. Wato rayuwa ta zama idan mutum bai bugu ba, bai da hankali, ba jin daɗi. Kai ka ce mun zo ƙarshen ƙiyamin sa'a. Yau matar nasa sukara wa mahum bi sukara walakin azaballahi shadid. Kai ka ce duk a cikin maye miki. To wannan musiba ce. Yaushe mutum zai iya alwala daidai? Yaushe mutum zai iya sallah daidai? Yaushe idan mutum ya zo mutuwa zai idrakin kansa, ga mala'ikan mutuwa ya zo, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah? Ba shi da wannan lokaci. Hakika shaidan innahu lakum aduwwun mubin, abokin gaba ne mabayyani. Inna shaytan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Baya so mu tsira. Mugu ne double, extra double, mugu kan mugu. Shi zai shiga wuta, wato bai bari ku ku fada shi kadai ba, sai ya jawo yan kanzagi da jama'arsa. Shi a ganinsa za a rage masa azaba, bai san ninninka masa za a yi ba. Duk wanda ya jawo ciki ya fada, hakika ya fada cikin tawagar shaidan. Allah kiyashe mu. Sai Allah ya ci gaba cewa ya amfani da lafazin fa in zalaltum, bi ma'ana idan taraktum alhaq, kuka bar gaskiya, kuka kauce, wa khalaftum shara'i al-islam, kuka daina bin shari'ar musulunci da abin da Allah yake so ku aikata, dalaltum, kuka bata, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bacin albayyinat sun zo muku.
Albayyinat jam'u bayyina, albayyina hujaj wal barahin, wato hujjoji wanda suka ce alhujaj addamigha, wato hujjojin da suke ruguza hankali don su tabbatar da ikon Allah shine sarki subhana, da tabbatar da annabtaka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai su tabbatar da ba wani addini sai addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam. Dan wannan hujja ta zo maka sannan mutum ya kauce, fa'alamu, ku sani, annallaha azizun Hakim. Ku sani annallah, cewa Allah shine aziz. Mai aziz? Buwayi, gagarin misali, ba iya buga misali da shi subhanahu wata'ala. Shine dhul izzati wal jalal. Ba mutumin da ya isa kubuce daga kamu tasa, ba wanda ya sai ya tsira daga tarkon da Ubangiji yake kawo mutane. Saboda Allah aziz ne, wato mai tsada ne, ba irin tsada na kasuwa ba, wato ba a iya buga misali da shi. Idan ya wani abu sai dai a zuba ido. Sannan ya ce Hakim, wanda yake sanya ayyuka inda suka dace, shine Hakim. Bi ma'ana Hakim fi ma yaf'aluhu bikum, duk abin da Allah ya mana hikima ce. Idan ka ganka ko na ganni yadda nake, hikima ce. Allah bai sa na fa haka ba, bai sa na yi ƙasa da haka ba, hikima ce. Da ta yi zan zama ƙasa da haka, ban san yadda zan samu kaina ba, ko na fa haka, ban san yadda zan kasance ba. Wanda Allah ya halicce su a Afirka ko a Nigeria ko a Kano, a wannan yanayi na cin kakanuka yi wanda muke roƙon Allah. Sannan muna kama kafa da masu yin azumi, a dinga roƙon Allah alkhairi, Allah kawo alkhairi a Nigeria. Idan an zo shan ruwa, kar ka ce Allahumma urzuquni rizqan. Yanzu masu addu'a nan, Allah ka azurta ni. Ka san Bahaushe kullum in yayi azumi, dukiya dukiya, ka azurta ni. To kada a manta da yan uwa a Nigeria. Yan uwan ma suna shan wahala, muna shan wahala cikin kakanuka yi da talauci, ga hauhawar farashi, yanzu komai ya tashi, ka rasa suwaye suke karawa, manyan 'yan kasuwan ne ko na tsakiyar ne ko na 'yan unguwanmu ne. An gane 'yan unguwanmu ai, 'yan unguwan masu zuwa Sabon Gari su siyo su ne suke karawar, ko a can ake kara musu? Abin ya yi yawa. To mu dinga roƙon Allah kafin shan ruwa, duk da cewa lissa'imi da'watul la turad, mai azumi ya da addu'ar da Allah ba zai mai da ita ba. Ko yanzu ma kai addu'a, mai addu'a Allah ya kawo sauƙi a cikin wannan ƙasa. Duk abin da ya addabin Allah mana maganinsa. Su hawa farashi, su kashe-kashe, suka makame, su tada hankali, su rainin wayo da ake mana mu talakawa, Allah kawo shugaban da za su tabbatar mana da hakkokinmu. Saboda haka inna Allah, anna Allah azizun hakimun, me alladhi yad'u al-umura fi mawadhi'iha min ghairi an yash'ura biha al-insan. Shine wannan abin da malamai suka faɗa game da anna Allah azizun Hakim. Ba a tsaya nan ba, sai Allah kawo istifhamiyya. Hal istifham, yanzuruna, shin suna duba ne? Illa an ya'tiyahumullahu, wato shin ba za su imani ba, ba za su bar abin da suke na kaucewa tsarin Ubangiji ba, su koma ga Allah, su koma masallaci, su koma zikiri da ibada, su riƙe addinin mutum shine addini, su riƙe ma'aikin sallam shine abin kwaikwayon su. Ba za su yi haka ba har sai suna ta jira, suna dako. Ya'tihimullahu, sai Allah ya zo musu, fi dhulalin min al-ghamam. Dhulal wato inuwa, ba inuwa ba, inuwa kan inuwa, min al-ghamam na daga sahab, wato wani girgije. Malamai suka ce as-sahabul abyad, girgije fari, saboda shine ya gummu. Me ya gummu? Yana duhu duhu, idan ya zo ba a gani. Ya zo a cikin hadisi sunan cewa idza gumma alaikum ash-shahru fa akmilu, idan wata wato ya muku nusan hadari ya fito ba ku gan shi ba, ku cika kirgin zuwa 30, washe gari azumi ko kuma washe gari sallah. Saboda haka fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu, nan mala'ikatu fa'il, suwa mala'iku za su zo. Wa qudiya al-amr, a nan Allah ya hukuncin sa. Wato shin ya kai mumini, ba za ka yi imani ba, ba za ka koma ga Allah ba, har sai ka bari ranar gobe kiyama Allah ya zo da kansa, mala'iku sun zo, an yi hisabi ga baki ɗaya, sannan ka gane gaskiya? Hakika mutum ya halaka. To wa ila Allah turja'ul umur, dukkan al'amura ga Allah suke komawa ranar gobe kiyama. Sannan ya sake cewa sal, ka tambayi, bi ma'ana sal bani Isra'il. Wato wannan uslubi ne, salhum ayyuhum bidhalika za'im. Sal fi'lu amrin ne na tambaya. Sal kamar ka ce idhab, ijlis, sal, tambaye su. Suwa za a tambaya? Bani Isra'il. Kam atainahum min ayatin bayyina, ayoyi nawa da hujjoja nawa nawa muka nuna musu sanin girman Allah, da cewa annabin da Allah ya kusu, imma Annabi Musa, imma Annabi Isa, imma Annabi Dawud, annabawan banu Isra'ila, duk annabawa ne na hakika, sun zo da hujjoji. Shin ba su gansu ba ne? Sai Allah ya ce musu wa may yubaddil ni'matallah, duk wanda ya canza ni'imar Ubangiji, Ni'imar Ubangiji su za mu bayani insha Allah, Allah ba mu iko. Aya ta farko, ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fis silmi kaffa. Malamai sun samu bayani ɗaya bayan ɗaya game da fassarar wannan aya. Ƙauli na farko shine ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kai imani, udkhulu fil Islami jami'an, ku shiga cikin musulunci gabaki ɗaya, da kan da hannun da jikin da kafar gabaki ɗaya. Abin da ake nufi, i'malu bi kulli shara'i'il islam, kai aiki da duk dokokin addinin musulunci. Kada mutum ya zauna akan teburi ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya, ya ɗauko dokokin musulunci, ya zaɓi wanda ya gaya masa, wanda bai masa ba ya ajiye. Aka ce da wani, wane, ka bar gemu mana, gemu sunna ce. Ya ƙi barin gemu. Can sai aka ji shi ya ƙara aure. A ce wani ya aka ƙara aure? Ya ce ai sunna ce. Aka ce to ai wannan ma sunna ce, a wata sunan ta fi wata sunna. Wannan kuma da ya bar gemunsa hannun bawan Allah da ya auro amarya, sai ta ce ita gemun ya ishe ta, sai ya yanke. Aka ce ya kai yanke? Ya ce a wata sunna ta fi wata sunnar. To ban san a ina ya samu wannan hujjojin ba. A musulunci ba a san wato zaɓi da bin zuciya. Yasa musulunci ya mana gargaɗi, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakun lahum al-khayratu min amrihim. Me khiyara? Choice, zaɓi. A musulunci ba zaɓi. Udkhulu fi silmi kaffa, ka bi dokar musulunci gabaki ɗaya. Me musulunci ya hana mu, ka hannu gabaki ɗaya, sawa'un abin ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, sawa'un so kake sai an nemi shawararka ko ba a nemi shawararka ba, shiga musulunci gabaki ɗaya, kar ka ɓata lokaci. Sannan mutum ya yadda zai iya, fattaqullaha mastata'tum, daidai da za ku iya, amma shiga gabaki ɗaya. Ka imani da rukunan addinin musulunci, ka imani da shika-shikan imani, sannan ka imani da ihsani, sannan ka shiga cikin musulunci yadda za ka iya. Amma bai halatta ba ka riƙe musulunci da rukunansa ka manta da rukunan imani, ka ce wannan ne kaɗai za ka iya, ko abin ai mataki mataki ne, ai akwai level, akwai next level. Wasu malamai suka ce ya ayyuhal ladina amanu, wato abin da ake nufi amanu suka imani, min ahlil kitab, daga waɗanda suka kasance mazuwa littafi. Ya man shahida an la ilaha illallah, ya wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah sallam shine ma'aikin Allah, walam yuqin qalbuhu biha, amma sai dai da baki ya faɗa zuciyarsa bata imani ba. Wannan shine haqiqatul nifaq, wato haƙiƙar munafanci. Bakin ya faɗa amma zuciyar bata yi kuduri ba. Wasu malaman suka ce daidai ke da mutumin da zai zo masallaci ya kabbara Allahu akbar, amma kansa baya feeling, baya ihsasin, baya sensin ɗin kalmar Allahu akbar me take nufi. Kai ka ce kalmar gadatta daga iyaye, ya ji ana faɗa shi ma ya faɗa. To irin wannan su ne wanda in sun je kabari, Allah kiyashe mu, Allah sa mu tuba, Allah ka yafe mana. Idan malaku suka tambaye su man rabbuka, waye Ubangijinka, a kabari zai ce ah ah ah, sami'tu nasa yaquluna dhalik fa qultu, na ji mutane suna faɗa sai na faɗa. To tun kafin a zo a tambaye mu ce mun ji ana faɗa a bakin titi, lallai mutum ya gyara fahimtar faɗin Allahu akbar, me yake ganin ta, ya yake jinta a jikinsa, shin suna ne irin sunana da irin sunanka wanda za mu ji ana faɗa a bakin titi ko a rediyo, ko wani suna ne wanda yake na daban mai kwarjini, in ka ji shi an faɗe shi jikinka zai canza, idaniyarka ta canza, Allahu akbar. Kuma ka san gaban wa ka tsaya, ka tsaya gaban ɗan sanda ne ko gaban soja, ka tsaya gaban gwamna ko gaban sarki ko gaban Allamul ghuyub. Mutum ya canza wannan, ba ta da za a yi ka samu shiga aljanna ba ka canza wa Allah ba. Mutum ya ɗauki ibada kamar inna wajadna aba'ana ala ummatin, kawai abu normal, kuma ka ce ka shiga aljanna normal. Subhanallah, ba zan yi ka shiga aljanna normal ba sai da rahama Allah kawai, Allah ka mana rahamaka. To amma wallahi sai ka canza, canzawa ɗaya za ka yi sai ga Allah ya canza maka. Canzawa ɗaya za ka yi, kai ihsasi, kai feeling, ka ji abin a jikinka, ka kori shaidan, ka kori ƴan kanzaginsa, ka dawo da hankalin ka tara shi, Allahu akbar. Wallahi za kuma ya canza. Wannan ɗayar a sallam yake cewa ranar gobe kiyama za a zo da wani bawan Allah, za a tada shi, a ɗauko masa jillat ɗinsa, takardun ayyukansa guda 99, dukkaninsu baƙaƙe ne, ba aikin alheri a ciki. Sai Allah ce a duba masa, ba wani aikin da yi, ba abin da ya samu sai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ita kaɗai ya faɗe ta, ita ma ya faɗa sau miliyan Allah ga misali, amma ɗaya ce ta daidai.
Akwai masu zikirin nan daren Juma'a, daren Asabar, daren Alhamis, daren Juma'a, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya faɗa sau miliyan, amma ta ɗaya ce ta daidai. Irin wannan ɗayar in ta aiki shikenan, sai a ɗauko skeli a ɗaura la ilaha illallah, a ɗauko wannan scroll ɗin nasa na ayyuka a sa a cikin kiffa a ɓangaren wani scale ɗin, sai a ɗora, sai la ilaha sai ta danne, sai ta yi ƙasa saboda girman la ilaha illallah. To lalle mutum ya ƙoƙari ya dinga ihsasin cewa kana sallah kana sirri da Ubangiji, Allah ne a gabanka. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda hadisi ne mashhuri, an san shi. Idan bawa ya ce Allahu akbar, sai Allah fuskanto da fuskarsa. Idan ka ce assalamu alaikum kuma sai ya juya, ka gama sallah. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya gode mun. To ashe sallah sirri ce da Ubangiji, Allah ka sa mu dace. Saboda haka kauli na biyu shine mutanen da suke faɗin la ilaha illa Muhammad sallallahu, amma bakin su ne faɗa, zuciyarsu bata faɗa ba. Wa ya man shaida an la ilaha illallah wa anna Muhammad sallam min qalbihi sadiqan, ya kuma wanda ya faɗi wannan kalma guda biyu amma sadiqan bi qalbihi, udkhulu mahkamakum al-islam, wato ku shiga cikin musulunci, wanda zai muku hukunci shine musulunci. Qauli na uku, ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fil islam bi qulubikum wa jawarihikum, lalle ku shiga cikin musulunci da zuciyarku da kuma gabanku. Kada zuciyar ta shiga, gabbai suna waje, ko kuma gabbai suna ciki amma zuciyar ta fita waje. To lalle wannan ya kamata a duba. Abu na huɗu, ya ayyuhal ladhina amanu usbutu alal islam wa amalu bi ta'alimihi, ya kunna ku imani, ku tabbata a cikin musulunci, ku yi aiki da koyarwarsa. To dan muka yi wannan, hakika mun samu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so mu aikata, kuma mu tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da shi. Imam Ibn Kathir yake cewa yaqulu Allah ta'ala amilan ibadahu almu'minin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin wannan aya ne yana mai umartar bayansa muminai, bihi musaddiqin, wanda suka samu gazgatawa gare shi, wa bi rasulihi, da manzansa, an ya'khudhu bi jami'i ural islam, su riko da duk igiya ta musulunci. Ural islam hiya al'urwatul wuthqa lan fisama laha, igiya ce mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa, Allah ka sa mu riƙe ta. Wa shara'ihi, da kuma shari'unsa, wal amalu bi jami'i awamirihi, da kuma aiki da duk wani umarin da Allah ya bayar, wa tarki jami'i zawajirihi, da duk abin da Allah ya hana mu hannu. Wannan shine musulunci. Allah jikan malam ke cewa mu yan bin umarni ne, yan a aje a aje, yan a ɗauka a ɗauka. Lokacin da ake magana akan ganin wata, aka samu wasu jama'u, dan sarki ya ce an ga wata, ba a ɗauka, wai sai sun gani da idonsu. Bacin sarkin nan mun sani asali na shari'a ne, da Bature ya zo ya cire shi daga tsarin shari'a ya mai da shi na gargajiya, traditional rulers. To ba abin da yake taimakawa na musuluncin da za mu gan shi illa banda buɗe masallatai da zuwa khatma ta Alqur'ani, sai kuma faɗin ganin wata. To ya kamata a taimaka masa tunda ya abu na musulunci, a jinjina masa, a bishi. Wasu kuma sai su saba masa, wai sai sun ga ido da sai sun ga wata da idonsu. Mallam yake cewa rahimahullah, mu yan a ɗauka a ɗauka, a aje a aje, sami'na wa adana kenan. Haka musulmi yake, babu taurin kai, babu taurin kai. Ba a so mutum ya dinga taurin kai a bisa tsarin Allah. Wannan wayar tana nakasa shi, shi sai aka ce Bakka, garin Makka, wato garin Makka, duk wanda ya zo garin Makka sai garin ya ruguza shi. Idan kana ji da girman kai sai garin ya nakasa ka. Bakka tubakkiku a anaqal jababira. Allah ya mu. Kada Allah ya sanya mu daga cikin irin waɗannan jama'u. Zaka mutum ya bi tsarin Allah mastata'u min zalika, daidai yadda zaka iya. Mutum ba zai iya addini in na ma'aiki ba sallallahu, ba za mu iya addini in na sahabbai ba. Wani malami na unguwanmu ba zan yi aiki irin nasa ba. To ka yadda zaka iya, amma ka yi. Fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kada a ce an yi babu kai. Babban labari ne a ce an yi aiki a duniya an shiga aljanna, kai ka zo babu kai. Ka zo duniya baka shiga aljanna ba, me amfani zuwan ka duniya? Me amfani zuwan ka duniya? Mutum ya zo duniya, Allah ya bashi chances da dama, sannan ya shiga wuta. Tir da wannan zuciya, tir da wannan rai na wannan bawan Allah. Allah shirye mu, Allah shirye shi. Fadin tabaraka wa ta'ala, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu anna Allah azizun Hakim. Fa in zalaltum ay fa in adaltum, idan kuka kauce, kuka juya baya, sannan kuka karyata bacin ayoyi sun zo muku, Alhujjaj wal barahin, alqur'ani, sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ayoyin da malamai suke fassarawa, ko littafin da ka ɗauka kake ɗauka kake zuwa wajen malami yake fassara maka kake ɗauka, ka zama malami a kansa, hujja ta zo maka. Sabanin mutumin da bai ɗauki littafin ya je ba, muddin ka je wa'azi ko littafi aka karanta maka, ko kana wucewa ka ji bayanin wata aya ko wani hadisi, ka zama malami a kai, ta zama hujja a kanka idan baka yi aiki da ita ba. Ba magana ka ce laifin malam wane baya da awa, laifin malam wane ba sa bayyana gaskiya, laifin malam wane yana shiga hukuma, duk bai taso ba. Kai kuma me kai? Wani gyara kai? Me ta ka taimakawa addinin Allah? Me ce gudunmawa ka wajen addinin Allah ya samu ci gaba? In tansurullah yansurkum. Shin kai kai ko baka yi ba? To ashe in tansurullah ba a ce kawai malamai ba, ba ce masu manyan rawani ba ko masu manyan alkyabba, a'a, duk mumini, duk musulmi. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Yasa a yanzu kafar mu take raurawa, ba mu da thabati, we are not stable, raurawa muke, muna shakka. A Najeriya ga abin da yake muke fama da shi yanzu. Labarin da na ji, wannan rashin wutan, lokacin da mutanen mu suka ce ba za su kai ababen masarufi kudu ba, abin ya musu zafi. Shine su ma mu ake cewa ake ɗanɗana mana zafi, ba za mu sha wuta ba. To abin ya zama haka, tit for tat, haka za a dinga yi, a kashe mutanenmu mu rama, kuma mu a hana mu wani abu. Kaga ashe mutanen da suke aiki a wajen electricity na Najeriya ba mutanenmu a ciki, ba mutanenmu a ciki. Ina mutanenmu suke? Ina yan bokon mu? Ina yan siyasar mu? Ba sa ɗaukar mutanenmu a wannan gurare. Har da za a zo a mana bulala da wuta, ba wuta, ruwan sanyi ya yi tsada, kankara ta bata, babu kankara. Wajen magariba nan suka nemi kankara ka rasa. Kuma in ka zo za ka sai kankarar, mutanen su ne suke sayar kankarar, ba mutanen mu sai kaɗan. Su da gansu bakin titi, matar ta fito tana sayarwa. Bacin sana'a ce da za ka samu riba sosai a lokacin. Shi musulmi, sannan kuma musulmin bahaushe, ko bahaushe ma na arewa. Ina jin Hausawan America da Sudan sun canza, da Saudiya, ba irin nan ba ne. To mu muke canzawa. Kullum mu ake bulala. An sanar cewa almu'min la yuldagu fi hujri marratayn, mu'mini ba a harbin sa a rami ɗaya sau biyu. Mu sai an harbe mu sau 1000 ko sau miliyan, sannan ta yi wani ɗan kai ko harbi na ake a shi. Tuntuni bai sani ba, yana bacci. Lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Japan da China, wani ambassador aka turo shi ƙasar wannan Shanghai, yake cewa ita China like a sleeping elephant, wato elephant ce, giwa ce take bacci, kuma sannan bera ya hau kanta. Duk fitanar da bera zai a kanta yayi ya gama, amma tana tashi me zai faru? Watsar da shi za ta yi, to da girman China. To shin mu, are we a sleeping elephant? Mu arewa, musulmi na arewa, shin mu kamar giwa ce mai bacci, ran da muka farka za a san da mu? Duk abin da muka faɗa sai an tsorata. Ko har yanzu baccin muke, ba za mu tashi ba sai Mahadi ya zo. Allah ya gyara mana. Imam Tabari rahimahullah yake faɗa a cikin wannan aya: fa in akhta'tumul haqqa, idan kuka kaucewa gaskiya, faddaltum anhu wa khalaftum al-islam, sannan kuka fifita bata, kuka kaucewa addinin musulunci da dokokinsa, bacin hujjoji sun zo muku da bayyinat da shari'a daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wattadahat lakum sihhatul islam, sannan bayani ya tabbata gare ku lalle addinin musulunci shine addini da hujjoji qati'a, allati waqa'at udhrakum ko allati qata'at udhrakum, wacce ta yanke muku uzuri. Wato so ake imani shiga zuciyarka. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, shine wanda ya tabbata a cikin zuciya, sannan gabbai suka tabbatar da shi. Wato duk muminin da ya gane cewa tabbas Allah shine Allah, kuma yadda cewa Annabi sallam shine annabi na ƙarshen zamani, ba wani annabi ba'dahu, Qur'ani shine dastur na rayuwa, the last testimony of Allah, shine ƙarshen littafi na Allah, sannan daga baya ya canza makwanci, ya canja sheƙa da gangan, ko kuma ya sani, ko kuma a bisa sahu, to hakika ya kauce. Amma wanda ya samu shubuha, saboda bai samu karatu ba, aka dan batar da hankalinsa, wannan al'amuru amruhu ila Allah, Allah alaman suna wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk mutumin da aka yanke masa uzuri, ba shi da wani uzuri a wajen Allah, to fa'alamu, ku sani, anna Allah, cewa Allah, dhu izzatin, ma'abocin izza ce, mabuwayi, mai buwaya ne, ya mamaye kowa. La yamna'uhu min al-intiqami minkum mani'. Idan Allah ya so ya rama, ramakon Allah abu ne mai haɗari.
Kada mutum ya bari Allah ya rama. Mun karanta wani hadisi, wani bawan Allah da ya addu'a ya ce, ya Allah, idan ya kasance dole sai kai mun uquba na gobe kiyama, fa ajjil uqubata li fid dunya, ka gaggauta min da uquban nan duniya. Wato a masa abin da za a masa a can, anan in can fresh sai ya shiga direct kawai transit ya wuce. Asalin ce ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ya ba shi addu'an nan, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To ashe da ya kasance al'amarin haka yake, idan Allah ya so ya kama mutum, shine akhdhu azizin muqtadir, wato kami na Ubangiji mabuwayi mai iko a bisa komai. Shine irin kamun da aka yi wa Fir'auna, ya bace ta mulkinsa, ya ta yadda ya ce ana rabbukum al'ala wa ma hadhihi al-anharu tajri min tahti. Mulki yayi daɗi, amma lokaci ɗaya ya kama shi ba zato ba tsammani. To mutum ya hankali da irin kamun Ubangiji, kar kai wa Allah wulakanci da renin wayo. Mai renin wayo? Allah ce kai kaza ka ki, ga ayoyi ga hadisai, kana yadda ka ga dama. To ran da Allah kama mutum, hakika mutum ba zai sha ba. Wala yadfa'uhu an uqubatikum ala mukhalafatikum umurahu, babu wanda ya sai ya hana Allah ramako bacin kun saba masa, bacin kun kauce masa. Ba wani mutumin da ya sai kare dokar Ubangiji ko uqubarsa. Allah da ya ko da uqubarsa ko punishment, lokacin da Allah ya ko da tsunami a garin nan na kusa da Indonesia inda ake wasanni kala-kala na fajirci da sabon Allah, waye sai ya hana? Ba wanda sai hana. Idan ajali Allah ya turo shi, ba wanda sai ya hana shi. Saboda haka Allah hakimun ne, mai hikima ne, fi ma yaf'alu bikum, cikin abin da yake yi gare ku, min uqubati, har uqubar da ya mana hikima ce, saboda mun saba masa. Ba da iqamatul hujjati alaikum, bacin ya tabbatar muku da hujja, wa fi ghairihi min umuri, da wasu su daga cikin al'amura. Saboda lallai mutum ya san Allah azizun ne hakim. Ran da Allah ke so kama ka zai kama ka, to kar ka bari wannan lokaci ya zo. Wa qalu, da faɗin sa, hal yanzuruna illa an yatihumullahu fi dhulmil ghamam. Shin suna dako ne, suna jira har sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zo musu ya kafa musu hujja fi dhulal, a cikin inuwa ta girgije, girgijen nan wanda yake fari. Wasu malamai suka ce girgijen ba irin wanda muka taba sani ba, ba a taba aiko wa kowa sai banu Isra'ila. Sannan wal mala'ikatu, mala'iku ma su zo, saboda ranar gobe kiyama za a zo da dabbobi suna gaba, mutane suna gaban su, suna bayan su, aljanu suna bayan mutane, mala'iku sun kewaye halittu gaba kiɗa. Ba maguda, ba matsayarta sai ga Allah. Ba inda za ka buya ka shiga rami ka buya, kai ba za a maka hisabi ba. Abin ya fi ƙarfin haka. Ba inda za ka gudu, ƙasar ta Allah ce. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard yawma natwi as-samaa ka tayyi sijili lil kutub kama bada'na awwal khalqin nu'idu. Ƙasar ba yadda wanda ka sani bace za ka ganta, amma ƙasar duniya ce. In kana da irin wani bawan Allah ne wai baya so idan ya mutu abin ne shi sannan ya farfado ya gan shi a kabari, sai ya ce to shi ba za ya kansa kabari. Aka haka katon rami, aka sa katon container. A cikin container akwai banɗaki, akwai ruwa, akwai telefon, yadda ko da ya farfado sai buga waya, kai ku sani na dawo, sai a zo a buɗe shi. Ba mutuwar bace, ba mutuwar bace. Inda mutuwar ce ba zai ga wannan ba. Saboda haka wa ila Allah turja'ul umur, ga Allah al'amura suke komawa. Wallahu a'lam. Malamai suka ce fassara wannan aya ma'anahu ay ma yantaziru ha'ula'i al-mukaththibuna bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sai karanta bakin sallam, jiran me suke yi ne? Allah ko su bakin sallam su imani shi, sun karanta shi, to me suke jira? At-tarikuna lidinihi wal mukhalifuna li shari'ati, sun bar addinin ma'aikin sallam, sun bar shari'arsa. As-sa'una fil ardi bil fasad, masu tafiya a ban ƙasa da fasadi. Mace ce fasadi? Barna. Duk masu yin barna a ban ƙasa su ne irin wa'annan, ba su yi imani da shari'ar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Misali da muka bayar jiya, duk masu zuwa su ɓata 'ya'yanmu daga 'yan bal, ba bal ce ba kyau ba, bal in akwai lokacin da ba ta da kyau, akwai lokacin da kuma bal ta halatta. Ya ce bal ta halatta lokacin da za ka yi bal ka samu ƙarfi ka yi ƙyamun laili, nan bal ta halatta. A lokacin da za ka yi bal ka manta da Allah, bal ta zama haram.
Duk lokacin da ana kiran sallah, hayya ala salah, hayya ala falah, baka daina bal ba, bal ba ta da amfani. Duk lokacin da zaka yi bal, sai ka buɗe al'aura ka, cinya al'aura ce, kana bayyana zandamemiyar cinyarka gaban jama'a. Sannan idan an zo an ce a tafi hayya alal jihad, ka kuma ka yi bacci, hayya ala salah ka yi bacci, amma a bal kai ne a gaba. Subhanallah, wannan abin ya kauce. Ka fifita san rayuwar duniya akan abin da Allah yake so. Saboda haka idan mun koma karatunmu, wayannan mutane muttabi'una li khuwati shaytan, suna bin khutuwati shaytan, wato tsare-tsaren shaytan da hanyoyinsa. Hal yantaziruna, shin suna jira ne, illa ayatihum Allah, sai Allah ya zo musu, fi dhulalin min al-ghamam, wato a cikin wata inuwa ta girgije. Wa dhalika yawm al-qiyama, wannan abin da ya kasance ranar gobe kiyama. Wa hal yantaziruna illa an ta'tiyahum mala'ika, shin kuma suna dako, suna jira ne ba su bi gaskiya ba har sai mala'iku sun zo musu? Wa hina idhin yahillu alaihim al'azab, to ga a lokacin shikenan sai azaba ta fada musu. Wa yaqaw alaihim, ta fada kansu. Wala yajiduna hina idhin man yadfa'u anha shay'a, ba samu wanda zai kau musu da wannan azaba ba. Fal umuru kulluha marji'uha ila Allah subhanahu, duk al'amura a lokacin za su koma ga Allah. Allah shine mai farko, shine mai ƙarshe. Wannan aya idan mun duba ta, tana iya kama da ayoyin da muka sani, wanda daga cikinsu akwai faɗin tabaraka wa ta'ala, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. A lokacin da Ubangiji zai zo da mala'iku, za a zo sahu sahu. Wa zai zo sahu sahu? Mala'ikun Allah. Wa ji'a yawma idhin bi jahannam. Nan is too late. Fargajaji kenan. Me fargajaji? Wani mutum ne zai je fatauci, sai aka ce masa a hanyar fataucin nan akwai yan fashin, kuma ba su da imani. Nan da nan kawo kuɗi babu, sai su fulle kai. Shi ke na tambaya za a yi, sai aka ce masa dai ya samu layar zana, layar bata. Ya samu layar bata sa, layar zana ya riƙe. Ya zo, matarsa tana dafa abinci, ya danna ya matse, ya yi magana bata gan shi ba. Ya ɗauki kwano tuwo bata gani ba, sai tabbatar tana yi, ya da mata da kwanon. To wace gari zai tafi, garin ƙoƙarin haɗa kaya sai layar ta faɗi, ta faɗa wajen murhu, bai sani ba. Shi kuma a zuciyarsa akwai layarsa. Sai da ya zo wajen 'yan fashi na sun tare shi, yana musu girman kai, yana hura hanci, hayaki na fitowa daga hancinsa, irin ya yi jajawur. Su ma maza sun fito, maza sun fito, kawo kuɗi ba kuɗi, kawai suka ɗauko takobi. Da ya tuna akwai laya, yana taɓa ya ji babu, shikenan suka fulle wansa. Shine fargar jaji. Shi na suka ce la ta sa'ata man dam, ba amfani mutum yana dama lokacin da dama ta riga ta wuce, har sai Allah ya zo da mala'ikunsa san za ka gane hakika, wato lokacin an makara. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum mala'ikatu aw ya'tiya rabbuk. Shin suna jira ne har sai mala'iku sun zo, sun zo da hujjoji, sannan Ubangiji ya zo? Aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko wasu alamomi na ayoyin Ubangiji sun zo, sun alamun tashin alkiyama. Shin ba za a imani ba har sai dabba ta zo? Wannan hadisin ya tabbata ga ma'aikin sallam, yake ba da labari cewa abubuwa guda uku in har mutum bai imani ba har suka zo, to hakika mutum ya makara. In har mutum bai imani ba ya tada wannan abubuwa, mutum ya makara. Na farko, idan rai ya zo gargara, nan shine wato kalla idza balagati alhulqum, rai ya zo nan a lokacin harshe yayi nauyi, mutum ba zai faɗin la ilaha illa sai wanda Allah ya ba. Allah ka ba mu, ya Allah ka ba mu, ya Allah. To shine gargara. To da ran ana fara shi daga babban dan yatsa ake fara cire shi. Idan bawan Allah ne salihi a masa wannan shitati nashta, a hankali ake ja daga babban dan yatsa. Duk inda rai ya wuce, kafa ta mutu. Duk inda ya zo gwiwa, gwiwa ta mutu. Haka cinya, haka har ciki, har a zo nan. Hannu baya daguwa, baya motsi. To mutum ya ce la ilaha illa tun kafin lokacin. Sannan idan dabba ta zo, akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimu anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Ita ce za ta ta wannan mumini a gocinsa, wanda ta masa kafiri. In har sai ta bayyana, mutum ya makara. Sannan idza tala'at ash-shamsu min maghribiha, idan rana ta fito daga mafadarta, mutum bai imani bai ya makara. Hadisi ya tabbata ga manzon sallam wanda Imam Abu Dawud ya rawaito. Wata rana mu'minai suna bacci, mai sallah zai tashi ya sallarsa, mai kiyamul laili kenan, zai tashi ya kiyamul laili sai kuma ya bacci.
Ya bacci, ya bacci, ya bacci, sai ga ba kira alfajir bai fito ba, sai sake tashi sake sallarsa. Kaga bawan Allah kenan. Shi kuma wanda yake ta bacci har sai tashi alkiyama ya zo, sai ta baccinsa, shi bai saba kiyamul laili ba. Sai ai dare biyu, wato kai ka ce ranar ta ke ta sake komawa, sai ta fito ta mafaɗarta. Mutane hankalin sai tashi, hankalin sai ɗimauce, har sai rana ta zo tsakiya sai ta sake komawa ta faɗi, sai ta sake fitowa ta nan. A lokacin an rufe ƙofar tuba, duk wanda bai tuba ba a lokacin ya riga ya makara.
Kathir ya kawo magana ta Imam Tabari wanda zai mana sharhin wannan aya a gurguje, a lokaci ya fara halinsa. Malam shi Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari yake cewa anan ya kawo hadisi da ke magana akan busa ƙaho, hadisi ne mai tsawo tun daga farkonsa daga cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da a gare shi daga ma'aikin sallam. Hadisi ne mashhuri wanda malamai da dama wanda suke da masani kamar Musnad Imam Ahmad da Musnad Ad-Darimi sun kawo wannan hadisai da wasu su. A cikin hadisin akwai bayani akan cewa annan nasa idan ihtammu bi muwafiqihim bil arasati tashaffa'u ila rabbihim bil anbiya. Jabacin an tashi alkiyama, an sallam shine ke cewa ana awwalu man tashaqqu alaihi al-qabr wa man tashaqqu alaihi al-ard, ina farkon wanda kabari zai ke cewa. Tace idan na tashi sai ga annan Musa yana rubuta wato ƙasar al'arshi. Kace ban sani ba shin ya an tashi shi ne kafin ni ko kuma tuntuni Allah ya yafe masa. Lokacin da yace qala rabbi arini anzur ilayk, ya Allah ka bani iko na ganka. Qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai dai ka duba zuwa ga dutse, idan dutsen nan ya tsaya to za ka gani. To aka ce da hasken Ubangiji ya taba dutsen nan, dutsen ne ga sai Ubangiji, sai dutsen ya fashe gaba ɗaya. To saboda ƙarar fashewar dutsen annan Musa ya mutu. Qala Musa sa'iqa, yasa ma'anar sa'iq bi ma'ana al-maut. To saboda wannan mutuwar sai Allah ya bai masa wannan mutuwar a lokacin, wallahu ta'ala alam, haka sallam ya faɗa. A sallam idan ya tashi shi ne farkon da ya tashi. Yake gana na Aisha, mutane za su tashi burman, wato kowa da roƙarsa tsirara. Na Aisha take cewa maza da maza, maza da mata, tace maza da mata, tace al'amarin ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin nan duba wa yake kusa da ni mace ko namiji na kusa da ni, abin ya fi tashin hankalin ya fi ƙarfin haka. Za a tashi a gigice, shine alfazul akbar, tashi busa a wani a tashi a gigice, ana tashi Allah kawo rana saman mutane. A lokacin irin zunuban mutum za su yi determine ɗin irin gumansa, irin gumanka, irin zunubanka. Wani zunubansa ba su da yawa zuwa gwiwar kafa ko zuwa malallauta, wani cinya, wani cibiya, wani ƙirji, wani wuya, wani baki, wani hanci, yana dulmiya yana fitowa, yana hagu hagu hagu, ya sha ruwa. Wani kuma ya shallake shi, subhanallah. Kaga wannan shallake shi a cikin tashin hankali ke, kamar mutum ne yake cikin ruwa, ruwa ya ci shi zai halaka, haka za a bar shi. Kuma Allah ne kada san daɗewar da za a wannan yanayi. Rana mai zafi a kawo ta daidai zira'i daidai kawo mutane. To wannan lokaci shine ma nake faɗa a wannan hadisi, mutane za su tafi wajen annabawa wahidan wahidan, annabi bayan annabi. A ta wajen annabi Adam alaihi salam, a ce masa ga halin da al'umma take ci, ƴaƴansu ga halin da suke ci. Da wajen Allah ya roƙe shi shafa'a, ceto, ya ce ni da Allah ya ce da ni kada ci dan bishiya na ci, ya ce na jin kunya koma ga Allah. Ya ce ku ta wajen annabi Nuhu alaihi salam. A wajen annabi Nuhu alaihi salam, aka masa abin da al'umma take ciki, ya ce ni da sai da Allah ya matsawa akan ɗana, innahu laysa min ahlik innahu waladun ghayra salih. Yaron baya ji. Irin mutum mana, irin mutanen masu ƴaƴansu, sai ga mutum ya ɗauko ɗansa a wuya ya zo masallaci, ɗan nan yana tsalle yana fitsara, ya je ya jawo rigar liman, ya jawo lasifika, ba kuma bai ce masa komai ba, ai addini ne. To irin wannan abu ba a so, wato shi ɗanka ka so shi, ka so shi 100%, ba zai hana ka. Amma idan ya abu mai kyau ka nuna masa mai kyau ne, ni amma da kyau ka ce abin nan ba shi da kyau, shikenan, shikenan, ba wahala. To amma wani saboda tsananin san ɗansa ba zai iya hana shi ba, ba zai iya hana shi ba. Ya ce ku ta wajen Annabi Ibrahim, Yace ni da na yi ƙarya na sare musu gumaka, nace fasalu in kanu yantiqun, nace ga wanda fasalu kabirahu hada, ku tambayi wannan babban nasu, babban gunki ka ce ni na sare. Yana ganin kamar yayi ƙarya ko ba ƙarya ba ce, tauriya ce. Wato ya amfani da hankali, ya amfani da hankalin su. In ya kasance zaka sassaka gunki da kanka, kai masa kai da idanu da baki da hannu da kafa, ka sa masa riga, ka shafa masa kala ya kala, kuma sannan ka bauta masa. Inda kuda zai zo kan hancin gunkin ba zai iya kautar da shi ba. Wa yasnu zibahu shay'an la yastanqidhuhu min dawfa talib wal matlub. Sai je sassare ƙananan gumakan, ya ɗauki gatarin ya saba babban. Suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Wa ya ka da allolin? Suka ce sami'na fatan yadhkuru yuqalu lahu Ibrahim. Ai Ibrahim ne yake zazzage su, yake bata su. Da ya zo mai ba su amsa, sai ba su amsa ta hankali. In har wannan shine shugaban allolin, to ya ji haushi bata masa rai, ya ji haushi ya sassare su. To haka an yi daidai. In har zai biya maka buƙata, to kuma nan ya aiki ya kakashe shauran allolin, mai laifinsa? Nan ya yi ƙarya, bai ƙarya ba, amma shi ya san me yayi, ya ji kunya ya ce ba zai je ba. Ya ce wajen annan Musa, ya ce ni da na kashe mutum, kuma kisa ne ba kisa ba. Annan Musa Allah ba shi gajiyar ƙarfi, ƙarfi gare shi, abin da ƙarta ba su iya yi, shi in yayi ba magana. Kamar da zuwa cikin ruwayar Isra'iliya da ya zo wajen wato wasu mutane, aka ce da ya samu dutsen daga mutane 40 da suke daga dutsen. To amma ruwayar Isra'iliya ce, mutane 40, ka san la yuqbal, abin ba zai hankali ba. Ba laifi a ce mutum 10, mutum 8, mutum 7, amma 40 to abin ya shallake hankali. To a ce ma haka ne. Almuhim annan Musa yana da ƙarfi. Da ya tarda ɗan banu Isra'ila da ɗan kabilar Qibtawa suna faɗa, kuma ga ana cutar ɗan banu Isra'ila, sai ɗan ture ɗan kabilar Fir'auna, kai dai ka cika zalunci, kai dai baka kyauta ba. To amma lafazin Qur'ani sai ya ce fa kaza Musa, alwaqzu shine haka. Amma gari ba dole ba ne mutum ya mutu, amma saboda ƙarfin annan Musa, masha Allah, sai zama kamar naushi. Fa qada alaihi sai mutu. Yace ina jin kunya ko wajen Allah na kashe rai. Yace mu wajen Annabi Isa alaihi salam. Aka wajen Annabi Isa alaihi salam, aka ce masa kai ne ruhullah, kai ne ruhullah. Wa kalimatu alqaha ila Maryam, kai ne kalmar Allah, kai ne ruhullah. Ayo Allah kai mana roko. Yace inda mutane suke cewa ni dan Allah ne da babata. Da babata da ni mu ne ayan Allah. Yace na je in ce da me zan ga wa Allah kan wannan magana? Ce ba zan iya kare kaina ba. Yace ku zo wajen Muhammad Rasulullah. Sai zo jama'a ki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Shine abin da malam yake faɗa a nan. Yace ana laha, fa yadhhabu nasalam, sai tafi, fa yasjud lillah, ya sujuda tahta al-arsh, ƙarƙashin al-arsh, wa yashfa'u inda Allah, ya nemi ceto a wajen Allah, fi an ya'ti bi fasl al-qada, to Allah ya kawo lokacin da za a yi hukunci na gaba gida, za a yi hisabi. Wato rana ce babbar rana, rana ce wanda babu wata rana irinta, ranar hisabi, yawmul hisab tsakanin bayi. Fa yashfa'uhu Allah, sai Allah ya bashi iko yin ceto. To hakika ceton nan ba wanda yake da iko ya ceto sai Allah ya ba da dama, sai Allah ba dama. A yanzu alal misali mutane suna fakewa da irin wannan ceton, ya ce ni zan cece ka ranar gobe kiyama, ko wani malami, ko wani mai littafi, ko wani mai wani rauni, ya ce ai ni ne macecinka. Wannan idea ce ta kiristanci, idea ce Annabi Isa zai cece ka ranar gobe kiyama, kai imani, he died on a cross, zai baka salvation. Wannan halaka ce babba, a musulunci babu ita. Man dallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye sai ya ceto a wajen Allah? Sai Allah ba da izini. Idan Allah bai ba da izini, abin nan ba zai yi ba. Saboda haka idan muka duba wannan bayani muka ci gaba, sai mana yake cewa wa ya'ti Allahu fi dhulalin min al-ghamam, sai Allah zo a cikin wato inuwa ta girgije, ba da ma shaqqu sama, a lokacin sai sama ta ke ci. Faɗin ya'ti zai zo, zuwa ne ba irin wanda muka sani ba. Idan aka ce wane ya zo daga wani guri ya zo, mu kenan. Amma zuwan Allah ba irin namu ba ne. Bisa da ce laysa kamithlihi shay, ba wanda ya kama da shi. A duk lokacin da Allah ya faɗi wani abu wanda ya kama da fahimta ta ko fahimtar ka, ko irin wanda ni nake da shi kai kake da shi, to ba irin namu ba ne, na Allah da yake.
Saboda mai Allah ce laysa kamithlihi shay, babu wanda ya kama da shi, amma huwa samiu al-basir, shine mai ji na duka ko mai gani na gaba. To ya kamata mu bambance, bai halatta baka ce Allah zai zo irin zuwa namu, wato da daga wani yake zai zo wuri. Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙarfin haka. Wato in ka duba irin girman Ubangiji da faɗinsa a cikin hadisai, zai zo saman Arfa, ba irin zuwan da muka sani ba ne. Wasu malamai suka ce yadda yana kusantowa, amma daman can suna kusa da shi, amma malamai suka ce zai ba su wannan falala na dunuwi da kuma kulawa ta musamman. Kamar yadda Allah da ma'iyya, wato kusantuwa guda biyu, akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Ma'iyya amma Allah ya tare kowa, musulmi da nake ba musulmi ba, sai ga taimaki arni ya samu biyan bukatarsa a duniya, musulmi kuma ya bashi. Amma akwai ma'iyya khassa, Allah zama tare da kai, ahlul lahi kenan, waliyan Allah, Allah ka sai muna cikin su. Shine irin wanda Allah ya wa Annabi Musa alaihi salam, inna ma'i rabbi sayahdi. Kuma irin ma'iyyar da Allah ya annabi sallam da sayyidina Abubakar a cikin ghar Hira, wannan ma'iyya ce ta musamman. Sai da Abubakar ke cewa da ɗayan su zai kalli ƙasarsa da ya gamu, ya ce ma balukum bi ithnain wallahu thalithuhuma. Me za ka ce ga mutane guda wanda Allah shine na uku su? Idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. To wannan ma'iyyar in ka same ta, la tubali, kar ka damu, kar ka damu ko da gidanka ba kunna wuta ba, kar ka damu ko da in ka fito za a kashe ka, kar ka damu ko da kowa ya kika, kar ka damu ko da in ka je biyan buƙata ba ka samu, kar ka damu. Bisa addu'a ta muhimmanci, Allahumma hdina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait. Ya Allah ka saya mu cikin wanda ka jibinci al'amuransu. To tsoron mai zaka ji bacin kai kana cikin wanda Allah tawalla amrahu, Allah ya jibinci al'amuranka, Allah ya kiyaye ka, kana tare da Allah, me abun damuwa? Idan ranka ya fita, ka yi shahada. Idan Allah ya baka a wannan gari, kai ta da'awa, kai ta wa'azi har sai ka mutu. In Allah ya sa aka kore ka, kada ka yi hijira fi sabilillah, ma san bai hijira ba. Irin wannan kalma Ibn Taymiyyah ya faɗa lokacin da aka kulle shi. Irin wannan kalma Umar al-Mukhtar wanda ke na Libya ya faɗa lokacin da yaƙi shekara 20 da turawan Italiya. Idan muka dawo kan maganar mala'iku za su zo da sako su zo wajen Allah tabaraka ta'ala bacin an canza duniya an kewaye ta. Yasa Allah ke cewa yawma natwi sama ka tayyi sijil kutub, lokacin da za a nannaɗe sama nan yadda kake nannaɗe tabarma haka Allah zai nannaɗe ta. Mai ce sama? Har yanzu mun kasa gane mai sama. Tabbas ba mu san sama ba. Kuma bature ya yi kaɗai ce maka ga sama, amma Allah ya ce akwai sama. To tun da Allah faɗa akwai sama, za a nan ita tabbas tana nan. Sannan hadisi na sallam aka Isra'i Miraji da shi, da hadisin da ke magana akan ran mumini idan ya tafi wajen Allah za a zo sama ta ɗaya, akwai sama ta ɗaya, ashe akwai iyakaci. Amma bature duk hangensa ya kasa hango mai ake ciki. Saboda haka mala'iku za su zo, mala'ikun sama ta ɗaya sauko, na sama ta biyu, na sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai su sauko. Zai sauko a ina? Yasa ya tabbata a cikin hadisi, ƙasar Sham inda ake rikici na ƙasar Sham, nan ne ardul mahshar. A wannan ƙasar za a yi hisabi ranar gobe kiyama. Inda aka yaƙin Yarmouk, inda shine yaƙin da ya rubuta wato zuciyar Romawa a zamanin Sayyidina Abubakar, wanda shine aka ci ƙarfin rungumin ƙasar Sham gaba ɗaya. Aka wa daular musulunci a garin ƙasar Sham. A wannan ƙasar Sham ɗin za a yi hisabi. To amma irin ƙasar ta yanzu ita ce, wallahu a'lam. Amma Allah zai canza ta. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard, da za a canza ƙasa, amma ƙasa ce al-ard aka ambata, amma da zan ba irin wacce na sani ba kai ka sani. Saboda haka mala'iku su sako a wannan guri gaba ki ɗaya. Sannan wa yanzilu hamalat al-arsh, wanda suke riko da al'arshin Ubangiji su sako su ma su zo. Wal kurubiyun, su ne zuwa kurubiyun, su ne al-mala'ikatul muqarrabun, mala'iku masu girma na kusa da Ubangiji, na fada Ubangiji. Babban su shine mala'ika Jibril, sannan Mika'il, sannan Israfil. Qala ya ce a cikin hadisin, wa yanzuru al-jabbar azza wa jalla, Ubangiji ya sako fi dhulmil ghamam wal mala'ika wa lahum zujalun min tasbihihim yaqul, wato mala'iku su sako suna yi wa Allah tasbihi, sautin sa yadda ka san tsawa, shine zujal, yadda ka san tsawa. Me suke cewa? Subhana dhil mulki wal malakut, sarki ya tabbata ga ma'abocin mulki wal malakut. Me malakut? Shine alimul ghaib, wato duniya ta unseen, abin da ba a gani, Ni ba na gani, kai ba gani, ban sani ba, kai ba sani ba. Shine duniyar rayuka da duniyar manufasa, duniyar abin da Allah ya koya na gaibu, shine al-malakut. Subhana dhil izzati wal jabarut. Sarki ya tabbata ga Ubangiji ma abucin izza wal jabarut. Al jabarut shine al-azama, girmama da buwaya. Subhanal hayy alladhi la yamut. Kalle da ake wa Allah bambanci, suke wa Allah bambanci. Mu ko yanzu mu addu'a, Allah ba ni kaza, kamar ka ajiye, Allah ba mu kaza, kan mutum ya ajiye ajiya, amma kai wa Allah bambanci malam. Wannan addu'ar ya da kyau mutum ya haddace ta, ya iya ta. Kai wa Allah bambanci sannan ka roƙe shi. Ko dan adam ka zo ka ce ya dan Idi da Hawa, ya mai arziki wanda babu irinsa, ya mai kyauta wanda bai san babu ba, ko da ya niyyar babu sai ya bayar, kowa ya yi sai ya bayar. To balantana Allah subhanahu wa ta'ala. Yace alhayyu alladhi la yamut, shine rayen da baya mutuwa. Subhanallazi yumitu alkhalaiq wa la yamut, shine mai matar da duk wata halitta amma shi baya mutuwa. Subuhun qudus, subuhun wato Allah ya girmama, ya buwaya, bi ma'ana Allah mutanazzahun ko munazzahun an kulli arrazai, duk wani abu mara kyau Allah ya nisa da shi. Qudus, Allah ya kaɗaita duk wani abu wanda ke na wulakanci. Rabbul mala'ikati war ruh, shine ubangijin mala'iku, shine ubangijin mala'ika Jibril alaihi salam. Subuhun qudus, subhana rabbil a'la, subhana dhil sultan wal azama, subhana subhanahu abadan abadan. Kalli da lafazin ki, subhanahu subhanahu abadan abadan. Sarki ya tabbata gare shi, sarki ya tabbata gare shi har abada har abada. Su suke faɗan wannan mala'iku take tasbihi ga Allah. To me zaka ce mu? Mu da aka ba mu dama mu yi wani abu a ba mu wani abu, su ba abin da za a ba su, babu abin da za a ba su. Amma mu idan muke za a ba mu aljanna, sannan mu biki yasa idan Allah ya kama ba ya sassauci. Allah ya mana afuwa. Malam ci gaba da cewa a gurguje, na ga lokaci na tafiya. Akwai hadisai da suka zo da irin wannan wanda akwai nakara a cikin su, wasu bai su inganta ba, wasu kuma malamai sun inganta su. To amma dai wannan hadisi da wanda na bayar a Hausance shine wanda ya hada wannan matsala gaba ɗaya. Aya ta ƙarshe wacce za mu ɗauka a yanzu insha Allah. Fal tabaraka wa ta'ala sal bani Isra'il kam atainahum min ayatin bayyinah. Sal fi'l amr umarni ne, tambaye bani Isra'il ayoyi nawa Allah tabaraka ya nuna musu su san girman Allah, su gane Annabi Musa annabi su, Annabi Isa annabi su ne, annabawan da aka kawo mana labarin su da wanda ba faɗi sunan su ba, wanda ba sun kakkashe su, suka kakkashe su, amma Allah ya nuna musu ayoyi da hujjoji da miracles, amma suka ki imani. Allah ya ce wa man yubaddil ni'mat Allah, duk wanda ke canza ni'mar Ubangiji min ba'di ma ja'atu, bayan ta zo masa, fa inna Allah shadidul iqab, hakika Allah mai matsanancin hukuma ne. Malamai sai magana akan wannan tambaya wace iri ce, wato tambaya ce tawbihiyya taqri'iyya. Mai tawbih wato mai tuhuma, sannan mai nuna zargi. Tambaya ce mai nuna korafi akan an ce kai kai, ko ka san an ce ma kaza an baka kuma ka ki. Kan mutum ne kai masa hidima, ka gina masa gida, ka ba shi jari, sai kuma ya zo ya ce a dada masa, ci habawa ne ban gina maka gida ba ne, ka tambaya ce, ban baka jari ba, ina ka kai dukiyar? Baka so baka amsa, baka buƙatar amsa, so kake kafa masa hujja. Kana zargin sa, ka masa kaza yake gani. To irin wannan sal bani Isra'il ba buƙatar a tambaye su ko su ba da amsa, ba buƙatar amsa su. Ce malamai suka ce wannan littaqrir, bacin Allah tabaraka ta'ala ya ba su ayoyi bayyanannai amma suka kafarta musu, ba su gode Allah bisa ni'imar da Allah ya musu ba. Wasu malamai suka ce tazkiruhum bi ni'amillahi alaihi, a tambaye su dan a tuna musu ni'imar Allah da ya musu. Wasu malamai suka ce Allah ka wannan aya ne musamman dan me? Tasbirin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato a sabbarar da ma'aikin sallam, a sallam yayi haƙuri, ya ɗauki darasi daga wajen ƴan uwansa annabawa, irin wahalar da suka sha da gwala-gwalan da mabiyan suka yi musu. Akwai annabin da ya zo ya yi wa'azi, ya wa'azi shekara shekaru, ba ne ma sai mutum. Wani ya zo ya wa'azi, ya wa'azi, ga hujjoji ga komai, Ba ni imani sai mutum. Wani ya zo ya wa'azi, ya wa'azi, ba ni imani sai mutum ɗaya. Kai wani haka zai zo ya imani da ya wa'azi, da zo da hujjoji, ba ni da bi sai ba kowa, sai shi karan kansa. Amma ya kuma wajen Allah, sai a ce bai da'awa ba, sai a ce bai wa'azi ba, a ya isar da sakonsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan aya lallai an sallam ya ɗauki ayoyi da misalai da cin abin da ya afku ga annabawa da suka zo kafin shi, sun zo da hujjoji wadihat, bayyanannu kamar rana, addalla ala sidq risalatihim, wanda suke nuna inganci da kuma gaskiya game da saƙon da Allah ya ba su. Wa ma'a zalika kadzabat umamuhum, duk da haka al'umma suka kare ta su. To kai haƙuri ya maki sallallahu alaihi wasallam a bisa irin ƙarya ta da Qurayshawa suke yi, sai ya kira ka mahaukaci, sai ya kira ka mai waƙa, sai suka sha'ir ne, ce masa majnun. Suka ce ikhtilafi ake masa ko iktitabi ake masa, ai zuwa ke ana rubuta masa yana faɗa, wahayin ba nasa ba, kisa annaba ba nasa ba ce. Irin wannan ayoyin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko wa banu Isra'il suna da yawa. A gurguje, asa Musa, sannan annan Musa, wannan aya ce ga kowa, amma waɗanda suka imani sun yi, wanda ba su ba sun kafirce. Allah ya saukar da girgije gawa ga banu Isra'il, wa dhallalna alaykum al-ghamam wa anzalna alaykum al-manna was-salwa, ga man ga salwa. A wata shekara da aka yi tsuntsun salwa, ni masu wanda ga mun salwa bace, salwa ta Annabi Musa daban, salwa su daban, to amma an ce salwa ce. Malamai suka ce alman abu ne mai zaki daga aljanna ke zuwa, fari fat mai zaki, ba auduga bace, ba su kambo ba, amma fari ne mai zaki. Sannan salwa lahmu tayr, tsuntsu ne gashashe daga aljanna. Wannan salwar idan sai ka yanka ta ma, sai ka yanka ta sannan zaka ci. Ita wannan haka suke ci, su ci shi sha mana. Shi sa duk mutum da Allah ya hada masa wannan abu guda biyu ya gode Allah, gishiri gishiri da zaki zaki, ka samu duniya. Wallahi ka samu duniya, ka gode Allah. Inda zaka ci maiko maiko da zaki zaki, alhamdulillah. Sai ka take ya balle Allah ka ba mu. Sannan Allah ya yi infilakin ruwa mana. Allah ce da annan Musa, idrib bi asaka al-bahr. A gaban banu Isra'ila suka gani abin da ba saba gani ba. Idan da matsafin Misra, babu garin da ya shahara a zamanin annan Musa da tsafi sai ga mutanen Misra. Kuma in ka duba tarihin Misra har yanzu akwai wannan tsafa. To amma annan Musa ya buga misalin da ba taɓa ganin irinsa ba. Ya ɗauki sandansa a bacin umarnin Ubangiji, ya ɗauki ruwa, mana ruwa kece, ba kecewa ne ba, gida 12. Kaga sai da ke hankali, kai duka ɗaya gida 12, wani irin abu ne wannan? Allah ne kaɗai zai wannan. Sannan idan ya daki dutse, idaniyar ruwa 12 ta fito. Banu Isra'ila su 12 ne, kowane gida ya je layin su sai kiwo suna ɗaukar ruwansu. Me ba su gani ba? Sun ga abin da suka gani. Lokacin da Allah ya fusata, ya ɗauki dutse ya kawo shi kansu kamar zai kisbar da su. Wa idza taqala al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla. To wannan dhulla shine malamai suke cewa Allah bai taɓa nuna dhulla ba ga kowace halitta sai ga banu Isra'il. To da wannan dhulla min al-ghamam a irin da Allah zai zo, to da fushin Ubangiji ne. To da ranar hisabi, ranar fushi ne na Ubangiji. Ba mutumin da zai zo sai wanda Allah ya dama. Allah ya sa mu tsira. Sannan Allah ya annabi Musa magana, wa kallama Allah Musa taklima. Sannan aka sauka masa da taura ga hannun Annabi Musa, in ya fito, in ya sanya shi a cikin hammata ko cikin rigarsa ya fito sai ya haske. Bai zaha lin nazirin, mai haske ga wanda suke duba. Irin wannan ayoyin da Allah ya saboda annabi mutanen Bani Isra'il sun imani, san Bani Isra'il kam atina min ayatin bayyin, amma suka canza halitta Allah, suka canza irin wannan al'amura na Ubangiji, suka kauce. Bisa faɗin sau man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu, malamai suka ce abin da ake nufi wannan aya ta Bani Isra'il ce suka canza wannan ayoyi. Wasu malamai suka ce ni'matallah a har al'umman ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, duk mutanen da suka ƙi riƙon risalar ma'aikin sallah, suka ƙi aiki da risalarsa da constitution na ma'aikin sallah, suka so son zuciyarsu, hakika sun canza ni'imar Allah. Wasu suka ce ni'matallah shine Islam, ana baka musulunci kana ki, ana baka tsarin tsira siratullahi al-mustaqim kana ki. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da a nan shine wato duk abin da Allah ya kawo ni'imarsa ga bayansa, neman ruwan sama, neman arziki, Allah ya sa kai aure da baka aure ba, ya baka yaya da baka da yaya, ya baka gida da baka da gida, ya kara maka wani abu, sanin imani, sanin addini da baka da shi. To.
Mutum ya tuna wannan ni'imar ya gode Allah abin da ake so. Wanda mutum ya kafirce, ya kafirce. Bisa za mu ga ayat da take faɗa: alam tara alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Shin baka duwa ba za ga mutanen da baddalu ni'matallahi kufran, Allah ba su ni'ima suka kafirce. Kisa duk abin da ka samu na Allah ka ce alhamdulillah. Kai ko da numfashi kai ka shaƙa ka fitar, ce alhamdulillah. Saboda wani ya shaƙa ba zai fitar ba, wani ya fitar ba zai shaƙa ba. A ce kowane motsi kai haka alhamdulillah, kai haka wuyan ka juya alhamdulillah, wani wuyansa ba dama ya juya. Kai rayuwarka ta zo mai kulluha alhamdulillah. Allah ka gode abin da Allah baka kenan. Amma idan mutum ya kafirce, to hakika ya kauce. Suka kai mutane su zuwa darul bawar. Na yin darul bawar gidan halaka, gidan halaka, gidan jahannama. Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar. Jahannama za su koma su shige ta, yaslaunaha la yaslaha illa al-ashqa. Ba da zai shiga cikin ta. Al-islaha shine mutum ya shiga ciki, wuta ta kewaye shi tun daga sama, ta hanci, ta baki, ta kunne, ga baki ɗaya ta rufe shi. Allah ya da wannan wuta. To darul qarar ita ce gidansu, bi'sal qarar. Irin wannan makoma ya kasance wuta ce. Hakika wanda suka kauce wa tsarin Ubangiji sun yi hasara. Isa Allah ya ce fa inna Allah shadidul iqab. Allah shine matsanancin hukuma, in ya kasance zai mutum hukuma da jahannama. Allah ya mu a wannan faɗi. Allah ka ba mu da Allah ka yi mana afwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.